Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Niger, ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku Abdulaziz Haruna, ɗan Niger mazauni ƙasar Libya. To alhamdulillahi, kamar yadda ‘yan uwa suke gani a cikin wa'annan hotuna, a wannan rana ta Mardi, muna 23 ga watan 7 shekara ta 2024, a inda jakadan Niger wanda yake a nan ƙasar Libya ya ziyarci Vice President na ƙasar Libya a yau nan, kamar yadda kuke gani a cikin wa'annan hotuna. Bayan haka lalle kuma sun tattauna bisa kai ga batutuwa wa'anda ya shahi 'yan uwanmu 'yan Nijar wa'anda suke cikin wannan ƙasa ta Libya. Menene ne ya kamata a yi wanda ya zaminta zai kama 'yan uwanmu 'yan Nijar sauƙi a cikin wagga ƙasa ta Libya? Batutuwan lalle an tattauna su suna da yawa. Abinda za mu iya ɗan labarin da za mu iya ba ku kaɗan daga cikin dai abubuwa wa'anda an ka tattauna. Baya da bayan haka muna ƙara jinjina ma jakadanmu na Nijar wanda yake a nan Libya, Isiyar Kato, muna masa fatan alkhairi, muna fatan Allah ya kama masa, Allah kuma shi masa jagora ya kare sa daga dukkanin shirin masu shari, bisa kai ga ƙoƙarin da yake yi da faɗuka tashin da yake yi akan 'yan Nijar wa'anda suke Libya. Yana bin hanyoyi wa'anda duk ya kamata, wanne hanyoyi ne ya kamata a ce yau sun kama 'yan uwanmu 'yan Nijar sauƙi a cikin wannan ƙasa ta Libya. Muna masa fatan alkhairi bisa kai ga kuma yana shiga lungu da saƙo wajen wa'annan mahukunta na ƙasar Libya domin ya samu ya gana da suwa. Muna fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasar mu ta Nijar da wagga ƙasa ta Libya. Kuma muna fatan 'yan Nijar duk inda muke, Ubangiji Allah ya kare mu, Allah kuma ya tsare mana ƙasar mu Nijar, ya zaunar da ƙasar mu Nijar lahiya, ya kama mana kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Ƴan uwan mu 'yan Nijar waɗanda suke nan ga cikin ƙasar Libya, muna fatan Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Matsalolin da duk ake fuskanta, muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen su. Insha Allah sannu sannu dai ba ta hana zuwa. Wa'annan matsaloli da kuke ga ake fuskanta, insha Allah wata rana za su zama sai dai labarin su. Lalle kamar yadda kuke gani a cikin wa'annan hotuna kenan. Wa assalam.